أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 14 ko 15 ga watan Zulqa'ida, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1444, wanda ya daidai da 4 ko 5 ga watan Jun, miladiya 2023. A wannan lokaci muna so mu aika saƙo ko kuma mu yi tunatar ko mu kira 'yan uwa ko mu faɗakar da 'yan uwa akan wani abu da ke faruwa a ƙasar nan. Idan mai karatu ko mai kallo ko mai sauraro zai ga mun rubuta cewa sunan karatun Kan Mai Uwa da Wabi. Abu na farko da za mu tattauna shine kira da'awa zuwa ga ƙungiya ta macibiya ko ƙungiya ta DSS ta ƙasa gabaki ɗaya akan abubuwan da yake faruwa. A baya mun magana cewa yaushe za a samu Allah wani kotu a ƙasar nan wanda ya zama idan aka taɓa hakkin Allah za a biye masa hakkinsa, kamar yadda muke ganin ana samun kotu wanda take biya hakkin mutane a wannan ƙasa. Ko wani wanda ya zagi wani malami a cikin Ahlus Sunna, wannan ƙungiya ta DSS ta ƙoƙarin ta riƙe shi har ta gurfanar da shi har ya nemi gafara. Jiya kuma ko shekaran jiya sai ta ƙara kamo wani ko ta gurfanar da wani daga cikin 'yan ɗariku mushrikai, ita ma ta masa abin da ta ma wancan. To gaskiya abin jinjinawa ne ga wannan hukuma ta DSS, amma kuma mu har yanzu muna da'awa ne, muna kiranta cewa hakkin Allah ya fi hakkin duk wani malami a nan ƙasar. Hakkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi hakkin duk wani malami a nan ƙasar. Sai haka ita ma muna kira zuwa gare ta, ta ji tsoron Allah. Shugaban wannan ƙungiya musulmi ne, ya ji tsoron Allah, ya gane cewa fa lallai hakkin Ubangijin shi shine a gaba akan hakkin kowa. Ya amfani da ƙarfi da kujera da dama da Allah ya bashi na ga ya kare wannan addini ta Musulunci, domin ita addinin Musulunci kariyanta yana kan kowa, ba sai ɗaiɗaikun mutane ba. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya ga mummuna a cikin ku ya gyara da hannu ko da baki ko kuma ya kyamata a zuciya. Malamai suka juya suka ce matakin farko shine ka fara kyamata, mataki na biyu ka fara magana, mataki na uku ka yi da hannu a inda za ka iya. To mu da kira da muke yi shine a ƙara himma, ya zama hakkin Allah shine a gaba akan hakkin kowa, daga nan sai hakkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sakanan sai hakkin mutane, ɗaiɗaikun mutane. Ni gaskiya hukumar DSS da Najeriya gabaki ɗaya, ni ina kiranta ne zuwa ga me ta dawo Ta yi wa wannan addini hidima domin ta samu tsira a gobe kiyama. Domin duk wanda bai taimaki wannan addini ba da kowane dama da ya samu, to fa zai yi nadama kuma zai asara a ranar tashin kiyama. Shi yasa mu yanzu, ko kuma ni yanzu, da'awar da ya ɗauka wa kaina ita ce da'awa na kiran mutane a zo a yi aiki da gwargwadon ilimin da aka samu. Shi yasa yawanci in zan irin wannan bidiyo, ba na ɓata lokacina ya dinga yawan kawo ayoyi da hadisai, sai da alhamdulillah duk an gama wannan. Yanzu ana lokacin da za ka gaya mutum gaskiya ne ƙiri da muzuru, ya ji daɗi ko ya ji ba daɗi, ya ɗauka ko ya ɗauka. Sai haka mu wannan shine saƙonmu zuwa ga wannan ƙungiya ta DSS da kuma musulman duniya gabaki ɗaya. Ba ma kishin Allah ne? Mun fi kishin mutane akan kishin Allah kenan. In aka taɓa Allah shi kenan kowa sai ya ja hannu, in aka taɓa manzon Allah kowa sai ya ja hannu, amma aka taɓa wasu ɗaiɗaiku sai kowa hankalin shi ya tashi, har wannan ƙungiya ta nuna aiki da bajintanta. To muna ga mata hakkin Allah ya fi hakkin kowa, hakkin manzon Allah ya fi hakkin kowa, sannan kuma hakkin ɗaiɗaikun mutane. Wannan shine saƙonmu ko kuma kiranmu ga shugaba da kuma ƙungiya ta DSS da ma Najeriya gabaki ɗaya. Kuma a sani, wallahi babu zagi a cikin da'awa ta annabawa. Shi yasa mu lokacin da aka kama ɗaya daga cikin basalafi ko Ahlus sunna a ƙasar nan, mu bai dame mu ba, sai da aka tsare shi an ce sai da me ya zagi wani ne. To mu kuma babu zagi a da'awar mu, babu zagi kwata-kwata, babu cin mutuncin na gaba, amma dai akwai kiran na gaba, sannan akwai inkari akan abin da na gaba yake a cikin addinin Musulunci. Sai aka bambance tsakanin zagi da inkari. Sai haka mu inkari za mu yi, amma ba za mu zagi ba. Sai haka babu zagi. Sai haka ba ma goyon bayan kowa ya yi zagi ko ya ci mutuncin wani, a'a, amma dai inkari sai ka yi daidai da sauransu. Mun sha faɗa a baya ai, nake cewa wani abu da ke faruwa a kama na wani ke dariya, wata ran za a kama naka. Amma mutane suka dinga dariya, suka dinga ɗauka abin wasa ne. To gashi an fara gani. Sai aka ba usulubi ba ne. Mun sha faɗa a ce wai kawai a bari hukuma su kama wannan, su kama wannan. A dan uwa, ba shi ba ne. Yanzu a tsaya ne duka mu kira zuwa ga hukumar su ma su tsaya su zama salafawa, su tsaya su yi wa addini hidima. Wannan shine yake abin da ke kanmu. Saka shi kullun saƙona zuwa ga malamai ne na sunna, zuwa ga musulmai ne na duniya. Saboda haka mu ba mu da lokacin da mu zo mu sa kyamara a gaba muna wahala da kanmu akan wannan 'yan ɗariku wanda ba addinin Musulunci suke yi ba. Mu ba abin da ya damu da su. Sannan abu na ƙarshe, wanda ita ce saƙo mafi girma da za mu aika, shine al'amarin da ya shafi Malam Ashek Albani Zaria. Zuwa yau, wallahi Najeriya ba ta samun malamai ba wanda ma suka fahimci mai addinin Musulunci irin wannan malamai. Shi yasa su wanda suka kashe su sun san dalili, sun san me yasa suka kashe su. Ai ba su kaɗai ba ne malamai. Me yasa su aka kashe? To duk Najeriya, wannan zai iya ma wani nauyi ya kasa fahimta. Wallahi duk Najeriya babu malami da ya fahimci addinin Musulunci kamar waɗannan malamai guda biyu. Ba wai muna tsarkake su ba ne, a muna ga maka maganar gaskiya ne. Kuma da'awansu ita ce da'awa irin ta annabawa. Kuma Allah ya sa musu wayewa da kuma gane ma ina aka dosa a gaba. Kuma su ne salafawa na gaske, domin akwai bambanci tsakanin as-salafi da as-sahafi. Wannan as-sahafi sun suka cika garin nan yanzu, kasan gabaki ɗaya. Ya kasan jarida, an ka sai jarida za ga me ake rubuta, kanin labarai, ai ta surutu, amma me babu aiki. To su suka cika. To su malaman sai amfani su me karatu da aiki. Shi yasa muke kiran yan uwa matasa, ba dole sai ka zama harshakin malami za ka bi sunna ko za ka yi amfani da sunna ba. Sai za ka ita sunna ba ruwanta da wai sai ka yi karatu mai, a'a.
Lokacin da ka ci saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya iso kunninka, ka mishi fahimta irin ta sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka gane kuma ka san in kai aiki da shi babu matsala da zaka tayar da hayaniya, to wajibi ne ka tashi. In muka ce matsala da hayaniya da sauransu, ba muna nufin wai ka yi a zagi ka ba, shi ba ne matsala a wajen mu. Saka Albani da Sheikh Jafar su ne asalin malamai na musulunci. Wannan in ka so maka daɗi, in ka so kai maka daɗi, kuma su suka gane me ake nufi ba, me yake gaban musulmai ma a yau. An buga maka misali guda biyu wanda za a gane eh lallai wannan su ne asalin malamai. Na farko, kowa in yana bibiyan social media zai ji wata sako da Albani ya taɓa cewa shi ya fi ƙarfin ya ma wani aiki, kuma ya fi ƙarfin ya yi minista, sai dai ya ba yara. Wannan sako da yawa wani kawai suna ji ne su dariya ko suna ji su ma wani malami raddi, ba abin da yake nufi ba kenan. Albani ya gane ashe yanzu zamanin ba wai musulmai ba ne su kuɗi, ba wai musulmai su samu kami, ya san duk ba zai kai mu inda ake so a tafi ba. Ya gane musulmai a'a, a tsaya a yi aiki da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a tsaya a yi inkarin bidi'a, a yi inkarin shirka. Ya gane wannan shine lalle abin da zai kama ci gaba a ƙasar nan. Shi yasa aka bai yadda an ɗauke shi an kai shi gwamnati ba, dan ya san iya jojin ba abin da zai iya ma sunna. A ko malam da suka shiga ko ba abin da za su iya yi, sai da ba shi ba ne matsalar mu. Matsalar ba wai a ɗauka a ba wani babban malamin shugaban ƙasa ƙasan zai gyara ba, wallahi ba zai gyara ba, ba shi ba ne a gaban mu. A gaban mu shine mu tsaya mu taimaka ma addinin Allah, sai Allah ya taimaka mana. Misali na biyu, ka duba wannan malamai su kaɗai suka rasu fa, ba su taɓa su ma kansu wani laƙabi ba, da wani laƙabi na wannan yaudara da wannan bature ya kawo a zamanin nan. Shine ka ji wai malami Allah Allah yake yi digiri addinin musulunci, ya digiri har ya kai a kira shi doctor, a kira shi professor. Idan ba a kira shi da wannan ba, yana ganin har yanzu bai kai ba. To su wannan malamai sun gane cewa ashe duk wannan lakabin sharri ne da yaudara ta Yahudawa kawai don su ruguza addini. Saboda ba ruwan wani mala'ika da profesanka, ba ruwan wani mala'ika da doktanka. Shi yasa ka gama professor da doktanka, ka sauke littattafai da yawa, dama kai dan jarida ne, ai ya yi sauke tun a haife ka, wannan ya gama, ba shi da amfani, wallahi ba shi da amfani. Shi yasa dan uwa ka daina kwaɗayi cewa yau sai an kira ka doctor, sai an kira ka professor. Ba shi ba ne abin da Allah ya ko ka yi, ba shi ba ne. Lalaci ne kawai da me da karya addinin musulunci. Isa ga su can malama hadda na sunna suna na suna gogoriyo, shi sai yayi an kira shi doctor, an kira shi professor, to sai me? Shi yasa wanda ya gama sanawiyya, Bulugu Maram, ko ya gama ko bai gama ba, ya yi amfani da ita sanawiyyan kawai, tsaya ya bi Allah da wannan, kuma ya yi aiki, kuma ya kira zuwa ga shi, na rantse da Allah ya fi ka professor idan baka yi abin da wancan ya yi ba. An tashe mu ana nuna mana kamar karatu shine, ba karatu ba shi ba ne. Ka yi karatu kaɗan, ka yi aiki da yawa, wannan shine abin da ake buƙata. To wannan malamai sun gane wannan abin cewa lalle wannan shine da'awa, to sai sa suka mai da hankali a kai. Ka duba, ai ba su fi kowa ilimi a zamanin ba. To amma me yasa kuma suka fi kowa? Saboda sun gane addinin ashe ba tarin ilimi ba ne, addini tarin aiki ne da kuma taimakon addinin. To shi sa su kansu makiya sai da suka ga bayan wannan malamai, kuma suka ɗau alwashin ba za a ƙara samun irinsu ba. Shi sa duk malaman da suka rasu, ka gaya mun, ai sun mutu sun bar iyali, sun mutu sun bar ɗalibai. Ina ɗaliban? Ba mu ce ba sa karanta ba, suna da'awa irin na malaman, sun fahimci addini inda suka fahimci addini. An tsorata su, to kai ma an za a kashe ka, to an kashe ka sai me? Dama akwai wanda ta zuwa da wannan da'awa ta annabawa wanda ba a kashe shi ba. Gaya mun annabin da ya zo wanda ba a yunkurin kashe shi ko an kashe shi ba. Ka gaya mun wani bawan Allah da ya zo wanda ba a yunkurin kashe shi ko an kashe shi ba. Amma in wannan malantan ne za mu ci gaba ta 'yan jarida, malaman suna ba inda za mu je, kuma za ku ruguza wannan addini da hannunku, kamar inda 'yan ɗariku suka ruguza asalin addininsu da hannunsu. Shi yasa yau da wani a cikinsu ɗan an ce fito yana gaya musu, ku dawo mi fa ga addinin kakanninmu ba, shine fa shirkan nan, ku dawo mi fa, suka dinga zage suna ɗaukar shi mahaukaci. To mu ma yanzu da muke nuna cewa a dawo fa ga asalin addini an bar shi a baya fa, yanzu mu sha zagi kala kala. Wanda ya ce jahilin banza, wanda ya ce kaza, duk abin da aka kira sai dai ka kira ni, sai dai ka kira ni.
Saboda mu dama mun san in za ka yi wannan kira, to ba za ka me ba wanda zai barka ba. Shi yasa ka ji sunan wa'azin a kai mai uwa da wabi, duk abin da za ka kira ka kira. Amma wannan karatu da ake da wannan ba shi ba ne, an saki hanya. A dawo, ba yawan karatu ba, aiki a taimaki addini. Shi yasa mu da'awanmu ba irin da'awan wa'annan ba ne, yan jaridun ba shi ba ne. Da'awa ce na me? Na inkarin bid'a da shirka da kuma aiki da addinin musulunci practical za mu dinga yi. Ba ruwanmu da wani a zuwa ta loda maka karatu a kai. Ya ka samu ɗalibi iya tsufa zuwa majalisin karatu, amma tsaya ɗan suna ɗaya zai ga aka gare shi aiki. Mai amfanin wannan karatun naka? A cikin majalisun ya karatu, malam ya shekara 30 yana karantarwa, amma zai ka samu ko shi baya iya bin sunna. Ba mu ba nan lalacin za a zo a yi da mu ba. Shi sa duk abin da za ka faɗa ka faɗa. In ba haka ba, idan Ahlus sunna ba su tashi sun farka ba, na rantse da Allah, abin da ya samu 'yan ɗariku masu addinin gumaka, masu addinin kabararru, wallahi shi ya samu Ahlus sunna a ƙasar nan, sai ya samu Ahlus sunna. Ku duba, sai suka ɓoye asalin addinin Inyasi Tijjani. Yanzu ya ɗan ɗan zai bayyana addinin, suka ta kiran shi mahaukaci, suka kasa rasin dasi. To mu ma fa kai sayan fa, dan wannan abin da muke yi fa ba shi manzon Allah ya koya ba, ba shi sabon manzon Allah suka rayu a kai ba fa. Ba karatu ba ne turun karatu fa, aiki ne. Kowa ya zama wa'azi. To shi yasa su kansu Albani, ka duba zaman da suka rayu, irin challenges, irin kiyayya, irin bakin jini da suka yi. Bantana kuma yau kai da zaka zo ka ce zaka yi da'awa irin tasu ko irin ta annabawa ko irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, kasan ka shiga uku. Domin mu yanzu makiya da marasan gaskiya sun tuturu, sun yawa fa fiye da na da. Kaga mu yanzu dole in za ka yi da'awa irin wannan ta annabawa, na farko akwai arna na yamma, akwai Yahudawa, akwai arna a nan ƙasar namu, sannan akwai me? Akwai mushrikai, akwai malaman sunnan su ma akwai daban-daban, akwai masu son zuciya, akwai 'yan maja, akwai 'yan usulubi, akwai 'yan kara, akwai 'yan rufa-rufa. To duk wani ba sun fara da kai ba. To shi za ka yadda ka ce wai za ka ji tsoro, ba wanda muke tsoro. Kuma na rantse da Allah, ni yanzu tallan addini nake yi, talle nake yi, inda ka san mai sayar da gwanjo a kasuwa ko mai sayar da abu, haka nake yi. Shi yasa lokacin da na ga abu ya faru ba zan shiru ba, zan ɗauka kuma in karanta in tura ko ina. Malam, idan ta ji maka daɗi, oho, in ba ta maka daɗi ba, oho. Kuma kakka yadda kai ganganci ka ce wai ka same ni ka mun nasiha ko ka ban shawara. Rike shawaranka, ka riƙe nasihanka. Abu ɗaya ko nake addu'a wajen ka shine wannan abin da nake faɗa, ka je ka ajiye, ka tsaya tsakaninka da Allah, gaskiya ake faɗa ko ƙarya ake faɗa? In gaskiya ake faɗa, ka taimaka mata. In ƙarya ne ko baɗa ne kake ganin, to kai mana addu'a. Amma ka zo ka ce aka ba mu shawara, za ka ɓata lokacinka. Kuma ba ruwanmu, ba ma ƙarƙashin kowa a duniya. Babu wani malami da za ka kai ƙaran shi wajena ka ce ai gashi wai ma, babu shi. Kawai idan ka isa, idan aka faɗa hadisi ko aya aka fassara ko aka faɗi wani abu, in ba gaskiya ba ne, kana dama ka yi raddi. Kuma za mu baza karatunmu a kowane shafi. Sai dai muka sa a shafinka, in baka so sai ka gama magana ka ce kan ƙara sa a shafinka, to ni kuma ba zan ƙara sa ba. Amma talla muka fito yi, kuma shi ne tallan aƙida da tauhidi da inkarin bid'a da tsaye da sunna. Ba ruwanmu da wani, ba wanda muke tsoro, ba mai ba mu iska, ba mai ba mu abinci. Saboda haka kowa mai ya ji da kansa, ya ji da kansa. Ka je ka talle duk abin da aka talle, wallahi ba za mu tsaya ba. Amma fa mu ka sani, idan tallan muka zo muka za ka mata cikas, to za mu ɗau mataki a kanka. Matakin da mu ɗauka shine me? Mu tsaya, idan ka warware, idan ka faɗa ba daidai ba, mu faɗa daidai, ko mun girman ka. Saboda ita inkari, ba wanda ba a ma inkari, ba wanda ba a ma inkari. Saboda haka mu da mu kuma kan wanda ya zo ya ce ha mu fa har gwamnati tsaya, dan akwai bambanci tsakanin mai ziga mutane su fita ma gwamnati, mu ba ma wannan, ban ma santa ba. Amma mu har gwamnati, tun daga kan Najeriya, Allah sarki Najeriya, ita watan ba ruwanta da addinin Allah ko ita duk abu ma za ka ba. To mu har ita sai mata me, sai mata da'awa: Najeriya, ki tuba, ki dawo, ki taimaki addinin Allah. Ƙarshe wajen Allah ki koma Najeriya. Shi za ba ruwan mu. Ta kama har shugaban ƙasa, in ta kama ba DSS ba, har sojoji, saboda muna so kowa ne koma sojan musulunci.
Kowa ya ba musulunci hidima, abin da ya kama duniya kenan. Ba ruwanmu da wani mukaminka, ba ruwanmu da wani abu da ya shafe ka. Gaskiya za mu faɗa maka kawai, in ka ji suka ce ba za ka ɗauka ba, mu kuma ba abin da za mu iya yi sai faɗa maka. Shine kawai abin da za mu iya yi. Ba mu isa mu tilasta ka ba, ba za mu yi faɗa da kai ba, abin da za mu ko baka magana ba za mu gaya maka ba. Kawai za mu gaya maka, malam, addinin musulunci ya neman taimako, ka taimaka masa ta inda ka ga dama. Wannan shine a gabanmu. Kuma mu ta ba tun daga kan shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju da duk wani wanda ka sani, da wanda kai shi da bai kai shi ba, kuma za a masa nasiha ko ta inda muka samu, ko ta wani hali. Kaga ka ce ai ba a yin nasiha a mumbari ba, a kai ba a, mu ba nasiha muke, kira muke, da'awa muke. Kaga ce ai mun gane cewa ashe su wa'annan manyan ashe suna yawan za su iya jin karatun, tunda suna da jami'an tsaro da suke bibiyan karatu da ake kowane iri, suke ciro wani abu da suke ganin su ya saba musu, suke mata, suke gyara akai. To ashe mu ma ashe in aka ci da aka ashe wata ran zai kai me zai kai kunnin su. To wannan shine fatan da muke, kuma shi yasa kake muke fitowa mu ce wane kaza kaza kaza. Da mu duk wanda ya tsaya mana mu akan hanyar da mu, kowane ne ka ji fa, tun daga abin da ya yi shugaban ƙasar America, duk abin da ya yi shugaban ƙasar arnar duniya gaba ɗaya, Pope. Yau da za mu haɗe na ce Bob musulunta kama addini hidima, abin da Allah ya ce ka yi kenan. Ba wani tsoro, ba abin da ya shafe mu da shi. Kawai isarwa za mu, kuma za mu yi inkari. Kuma wajen da Allah ya ba mu dama mu amfani da baki za mu faɗa, wajen za mu yi amfani da hannu kamar cikin gida idan iyalanmu da wanda suke ƙarshen mu za mu yi amfani da shi, wajen da za mu ji daɗi haushi a zuciya za mu haƙura. Ba haka wanda ya zo ce zai mana kaza kaza. Haka duk Najeriya babu wani malami ka sani, babu wani malami da ya kai Albani da shan jami'a fahimtar addini. Kuma wallahi ba za mu je ko ina ba sai an da an ɗaura mutane a kan irin abin da suka so su ɗaura mutane. Shi yasa yanzu a daina Ahlus sunna, malaman Ahlus sunna a daina zama yan jarida. Allah a daina, a yi haƙuri, karatun ya isa haka, an yi karatu, a daina zama yan jarida. Wani zai ce wani jahili ya zo ce a daina karatu, oh duk ma ya gaba aka faɗa, a daina zama yan jarida, a yi karatu kaɗan a ce ka bai zo ya halicce ka duniya don kai wasa ba, ya zo halicce ka duniya don kai addini, ka taimaka ma addini. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.